Yanzu dai magana ta ƙare, yayin da kallo ya koma dama kan wa zai kasance ɗan takarar gwamna a jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar ADC, kuma bisa tafarkin tsarin Kwankwasiyya, ƙarƙashin kulawar jagora kana madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Tsakanin 'yan takara guda biyu da suka yi fice kana suka yi zarra wa saura, wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dai shi ne ɗan takarar da ya yi wa jam'iyyar APC mai mulki takarar kujerar gwamna a jihar Kano a zaɓen da ya gabata, wanda tsarin Kwankwasiyya suka kada su, yayin da Abba ya yi nasara ya zama gwamna, wanda daga bisani ya ibi jakarsa ya koma jam'iyyar APC. Sai kuma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya kasance mataimakin gwamna a wancan lokaci, wanda bayan alkafura da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi na ibar jakarsa ya koma jam'iyyar APC, kana Comrade ya ce sam ba zai bi shi ba, kana ba zai yi budurci ba, ya ajiye kujerarsa ta mataimakin gwamna ya sadaukar da ita, ya yi ribas, ya ja da baya, ya koma cikin tsarin nan na Kwankwasiyya, ya ci gaba da mubaya'a wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kana madugu. Waɗannan guda biyu su ne suka zamo zakakurai da ake gani cewa tabbas mai nasara kana ɗan takara zai fito daga cikinsu, walau Gawuna walau Comrade. To dai yanzu dai magana ta ƙare, yayin da a daren Juma'an nan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yanke hukunci daga kotun ƙoli da ke Miller Road, wato fadar Kwankwasiyya ta ƙasa, yayin da ya ayyana sunan Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo a matsayin ɗan takara da zai wa jam'iyyar NDC takarar gwamnan jihar Kano a zaɓe mai zuwa da zai fafata da Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar APC. Yayin da aka tsaida Gawuna a matsayin ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya, wato Kano Central, wanda zai fafata tare da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Yanzu dai abin da za a ce shi ne tika tika tik, yayin da hankali ya koma ga cewa Kwankwasiyya ta ɗinke ɓarakar da ke tsakaninta, yayin da tsakanin 'yan takaranta kowa ya san matsayinsa, da waɗanda aka kwarfe da waɗanda suka samu tikitin takara. Yanzu dai abu na gaba shine Madugu zai tattara list ya kai wa uwar jam'iyya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin Seriake Dickson. Sannan daga bisani uwar jam'iyya ta tattara dukkan sunayen 'yan takarkarin da za su mata takara a faɗin Najeriya domin ta miƙa su wa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, gabanin shirye-shiryen zaɓe da ke gudana, wanda za a ke sa ran za a gabatar da shi a shekarar da za mu shiga farko-farkonta. Ita dai jam'iyyar NDC mai mulki ta tsaida wanda zai mata takarar shugabancin ƙasa, wato Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party, wanda ya zo na uku a zaɓen da ya gabata. Yayin da ake sa ran za a fafata tare da sauran manya-manyan 'yan takara a ciki da wajen Najeriya. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, ka mana like, ka mana sharing domin samun tabbatattu kana ingantattu sahihan labarai. Mu kasance da mu a kowane lokaci domin kawo muku rahotanni na musamman, musamman game da zaɓuɓɓuka da muka tunkara. Kasance lafiya cikin aminci a tashar mu ta Aminci.